Wani patient ɗina da ya same ni cewa yana yin azumin Litinin da kuma Alhamis. Ya lura cewa duk lokacin da yake wannan azumin, shugan shi yana yin kyau, kuma abubuwa da yana jin daɗin jikin shi. Shine ya same ni cewa zai iya ci gaba ko kuma ya bari. Na ce a yana da kyau, mai ciwon shuga yana da kyau ka yi irin wannan azumin. Kar ka yarda wani ya ce maka cewa don kawai kana da ciwon shuga hujja ne kar ka yi azumi. Azumi yana da amfani sosai, amma kafin ka fara azumi ka tabbatar ka yi shawara da likitanka, don ba kowa bane zai iya yi, kuma a gaya maka ko akwai hatsari ko babu. Wanda haka kuma akwai wanda dai gaskiya ba za su iya yin azumi ba, wanda suke da ulcer mai tsanani, wanda suke da damuwan koda mai tsanani ko damuwan hanta mai tsanani. Kun san ulcer in kai azumi zai iya tashi, kuma masu damuwan koda ko hanta shugansu zai iya yin kasa. Don haka yana da kyau ka yi shawara da likitanka. Amma mene amfanin yin azumi? Na ɗaya shine yana gyara shuga, yana tabbatar cewa ɗan kankanin insulin ɗin nan da kake da shi ya yi aiki yadda ya kamata. Don haka shuganka zai yi kyau. Banda haka kuma yana gyara cholesterol, yana rage yawan LDL cholesterol, wato cholesterol mara kyau. Kaga in cholesterol mara kyau ya normalizing, kaga hasarin samun heart attack ko stroke ya ragu kenan. Banda haka kuma azumi yana taimaka rage kiba, musamman wanda suke da tsananin kiba suna so su rage kiba, azumi zai taimaka muku a wannan ɓangare. Azumi kuma yana da kyau tabbatar cewa jikinka ya warke, don in kana azumi duk abubuwa da suke da illa jikinka zai fidda su don ka samu cikakken koshin lafiya. Amma ya za ka yi azumin nan? Ka tabbatar ka yi suhur, kar ka sallake suhur, in ba haka ba shuganka zai kasa. A lokacin suhur ka ci abinci yadda muka saba ba da shawara, kuma ka sha ruwa isasshe, amma ka gwada shuganka kafin fara azumi. In ka zo karya azumi kuma ka tabbatar ka sha abu mai ruwa kamar kunu, bayan haka kuma sai ka ci abinci. Akwai wani yanayi da kuma zai iya sa dole sai ka karya azumi, in shuganka ya kasa 3.9, ko kuma in shuganka ya sama ya fi 16.7. Banda haka kuma in ka lura cewa ruwan jikinka ya kare, kana jin jiri, kana ji kamar zaka suma, yana da kyau ka karya azumi, ko kuma in baka da lafiya na sanani. Amma banda haka mai ciwon shuga zai iya yin azumi, kuma duk abun nan da na faɗa zai gan amfaninsa, musamman in ya nemi shawarar likita kuma ya azumin nan bisa doka.